Wallahi ƙara ta suka wai ina zagin polio, amma da yake Allah almasawuda ne a kotun a Abuja, lauya tara ne ya tsaya min sadaka. Har da wannan lauya dan ya kasai bai fi ni ba dan kuya sai masifa. Ya zazzaga ya zazzaga. Likitan ita kanta alƙalin da ta kalli na sai ta yi dariya ta ce to kamar yadda ba rasa gamba ya faɗa ya kasai. Wannan mutum da ake ƙara yana da ƙarancin lafiya. Saboda haka mun amince da maganar lauya yana da ƙarancin lafiya. Saboda haka dole ya murmuri. Mun daga shari'a shekara 30 ya koma gida. To ya za ka yi da ni? Malamai ba za su faɗi gaskiya ba. Me yasa malaman Najeriya ba sa faɗa gaskiya? Shinkafa Dangote. Garwan manja, garwan manja, ragunan layya, kujerun hajji jifa-jifai, sa faɗi gaskiya. Da fadan coci da limamai ake haɗa kai a kife mabiya. Na rantse da girman Qur'ani ake haɗa man faɗa da arna. Ala gafata malam, duk manya a sama bakin su ɗaya. Da fadan coci da limamin jama'a ake kasafi dukiyar ƙasar mabiya su ciwo ba su, sai a haɗa kai da kirista da musulmi sai a gwada ma faɗa ma dinga kashe kawunan mu. Ba za ka san da malamai a Najeriya ba sai azumi ya zo. A ɗau azumi ba wata, a aje azumi ba wata. Ai bin na gaba bin Allah. Yanzu kuna tafiya da ubanka a jeji sai ya birma rijiya, sai ka bi uban naka. Dan ɗan ki dahu ma ne kai, dan dagacin gida da. Shi jahili sai dai ita faɗa. Mu ko a yau aka ce an ga wata a yau za mu ɗauka. It's okay, it's alright, it's alright. Ko a yau aka ce an ga wata a yau za mu ɗauka, a gobe aka ce an gani, a gobe za mu aji. In alhakin ne ba a kan yake ba, to illa dai ne kuma akan wa yake. To abin da yasa aka ce talaka iba Allah baba, abin tausayi ne. Yau in baka da kuɗi duk girman ka a gida kai ne ƙarami. Shawara in an yi da kai Allah ya tsina, kanin ka ma sai ya aike ka. Eh, ko ai bakin yarka baka sani ba. In baka da kuɗi ko mutuwa kai an daina zaman makoki. In ka ga tabarma da mutum shida, talaka ne ya mutu.
Gaskiya ne.
Uban wa zai wani ba a to. Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a cabi annabi ya hana zaman makoki, ai bai ga kaji ba. Amma da ya ga rabin sa a tasi za a shiga da shi gida, ai kaga an samu hadisin da aka ce ai. Wallahi ma da Abacha ya mutu, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Wata 11 aka yi ana zaman makoki. 11. Nan Maryam Abacha ma ta ga wankin yayyawa, ta ce a takaita a ɗaure Ƙur'anin duk a tashi yayi yau. Allah karɓa, Allah ya ankarar da ita. Wani mai ɗan gemu ca yake, hajiya akwai falala? A musulunci ma a iya shekara 2 in an duba kitabun dumuji. Har wani ne wai dumuji. Da iya kife wai dumuji. Ga su da iya kakali. Alfi'il madi huwa kullu fi'il yadullu ala kusur in ya har hada iskancin sa. Sai ka rantse da Allah hadisi idanan ka ya kife ka. To talaka iba Allah, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu. Kuma duk inda kuke ku yi ta addu'a akan Allah ya sauya mana. Allah, ni ba dan siyasa ba ne, ka hararen da kyau, amma muna buƙatar sauyi a nan arewa. Muna buƙatar sauyi. Na rantse da girman Ƙur'ani muna buƙatar sauyi saboda muna cikin bala'i, muna cikin talauci da masifa. An ƙaƙaba mana talauci mu 'yan arewa, komai sai kaka. San 100,000 ba za a sai da a arewa sai an taho kasuwa mutum huɗu da dangin uwa da na uba an taso 100 a gaba saboda tsaba fatara. Yiwuwa ya sa za a kai. Garin kuma a ta durku an tafi da 100 kasuwa a zuba na nan a san ado yau. Wallah a teburin mai shayi za ka ji ana labarin cinikinsa. Ka san dama duk mai shayin ƙauye shine shugaban 'yan urku, dama ba inda yake zuwa. Ka sai da maraki, ka sai mashin wai da ka wuce fur a teburin shayin za ka ji ana. Ka daina yi haye kai. Nan za a yi tarihin mutunci a sha ɗaya ɗaya. Kuma abin da zai ƙona ma rai, shanun ma sai dai a loda ƙosassu. A je Legas a cinye nama a dawo da kitsen arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Ko kaga an baje kayan matatu ana ƙararrawa, Allah sarki kilin kilin. Kaga ɗan arewa ya ɗaga ƙaton wando ya ce wannan zai ƙwari. Duk duniya ba inda ake sayan kayan wahala irin arewa. Billahi ai tun da kaga son kuɗi irin na Kwankwaso ya ban mutanen na ai a haƙura.
Kaga san kuɗi irin na Kwankwaso, ala gafata mala. San kuɗi irin na Kwankwaso, amma kaga ya rabu da tsinannin nan, ala gafata mala. Ya ce yana tare da mai girma Janar Muhammadu Buhari, kuma duk na gininsa wanda bai yarda da Allah ba, wanda ba za a ɗauki kuɗi a bashi ba, saboda wata dama tashi ya fita. Su abin da suke so kawai a dinga ware kuɗi ana basu, ala gafata malam, miliyan 10, miliyan 5, miliyan 6. Ba je ina jin wani malami ba. Ai kaza kaza wannan gwamna, na ce ni ba dan siyasa ba ne, in ka taba ni in na sakale ka duk awakin uwarka, in ka samu lafiya kafiri ne ni. Duk gani na da kake ina taɓa yan sana'ata, dan ko gidan mai girma Janar Muhammadu Buhari da kaga yanzu an san ni, ana gabatar da ni a gaban Buhari, sai da na shekara 3 ina taɓar gaza akan Buhari ma bai ma san ni ba. Sai daga baya a murriga mai yan mata da aka turo yan daba, Allah gafata mala, yan daba. Muke kiran Allah sarki aya aya, irin yan dabar su ne na wajen Neja, aya Allah sarki aya. Wallahi malam, to ni ma da yake ka san Allah ne ya hirya. Wallahi mugun dan iska ne ni a da. Wiwi in nema wani murjin kai ja uku, wallahi sai dai a kai ka gida. Zaka mi ku a ƙwarya, billahi allazi sai na dam. Malam, ai Allah ne ya shirya, Allah gafata mala. Na duk wannan makakun yan ƙwaya, duk uban da ya sha zakami rabin ƙwarya, dan ubansa a lahira zai kwana. To ashe kaga ba wani abu ake gudu ba, a ce talaka ya mutu ya tafi wuta. Ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarki, kuma duk wanda ya tsaya a gwannan zan ba ku shawara. Duk musulman da ya tsaya a gwannan, duk Allah ku riƙe bismillah, na ba ku ita sadaka. Saboda a yanzu wanda zai tsare ka shi ma neman tsaron yake, da kai da shi sai addu'a. Wanda ya tsaya a nan, ku je ku samu takarda ku rubuta bismillah, na ba ku ita saboda arzikin annabi. Wanda ya rubuta bismillah ba zai mata a hadarin mota ba, ba mashin ne ajalinsa ba, kuma duk fashi da makaman nan da ake akan hanya, wallahi tallahi har ka mata Allah ba zai dora ma tsautsayi ba. Iyaku na nan na ba ku saboda annabi.
Allah ya saka.
Ba ku ce Allah karɓa ba. Dan wannan wa'azi da kaga ina yi maka taba ya sana'a, duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Wanda ya fara wanzanci a duniya annabi Shisu, wanda ya fara fawa a duniya annabi Hudu, wanda ya fara fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta annabi Nuhu, kira annabi Dauda baban annabi Sulemana, awo annabi Yusufa, kiwo annabi Musa. Duk annabawan Allah ba ci ma zaune. A Badar da'i ka gan shi sahabi ne na annabi, saboda tsaba tsufa da ƙirƙe tafiya, amma ɗan koli ne. Malam ne ke tsaye wata waje buɗa masa nan da Allah kamar keke zai shigo wata waje. Eh, kai malam, ya kace kallo na kake dariya? A da kai nake kai. A wannan yaron malam ka lallaba mu rabu lafiya ba, Allah gafata malam. Wanda ya fara wanzanci a duniya annabi Shisu, fawa annabi Hudu, fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta annabi Nuhu, kira annabi Dauda baban annabi Sulemana, awo annabi Safakiyo annabi Musa. Duk annabawan Allah ba ci ma zaune. A Badar da'i sahabi ne na annabi Muhammadu, saboda tsaba tsufa da ƙyar ke tafiya, amma ɗan koli ne. Koli. Wata rama yana gida aka ce a Badar da'i an yi gobara duk kasuwa ta ƙone, ya ce ban da rumfata, rumfata tana nan. Aka ce a kai da baka je ka gano gobara ba? Ya ce to in dai rumfata ta ƙone na daina sallah. Aka ce me yasa ka ce rumfaka tana nan? Ya ce annabi ne ya ce duk wanda yake zaka da ɓarawo da ɗan damfara da ɗan fashi da makami da annoba da gobara da ɓarawo ba za su taɓa dukiyarsa ba, rumfata tana nan, ko biyo ni ma ko za ku siyi zari. San eh yau wato zan warware ma insha Allah. Wallahi mala ana zuwa duk kasuwa ta ƙone, amma shi rumfarsa ba wai ta cuta ba, ican dirkar rumfan ma bai cuta ba saboda tsare haƙƙin Allah. Baba sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na annabi. Kanga da za a ɗauki imaninsa a ɗora a sakeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sakeli, imanin sayyidina Abubakar Sadiku sai ya rinjaye imanin mutanen duk duniya, amma tallar dabino yi.
Dabino. Wata rama ya labto dabinan za shi kasuwa, sai ya game da wani Bayahudi. Ya ce, Abubakar, ina za ka? Ya ce, wallahi za mu tafi tallar dabino. Ya ce, to ka je ƙasa kaza. Duk duniya ba inda ake cinikin dabino ya mama irin ƙasa. Ashe mugunta ya ma. Duk duniya ba, duk ƙasar dabino ce. Inna lillahi. Sayyidina Abubakar Sadiku, Allah sarki, da raƙuma shida ne sai ya daɗo tara. Wallahi da ikura saboda tsabar dariya, ba Yahuda sai da itan tsara. Sayyidina Abubakar Sadiku ya kwana ina tafiya, iwuni ina tafiya, Allah sarki, yana zuwa garin ya ga ko ina bishiyar dabino duk gashi na akwata. Wai ƙarfin hali in ji Hausawa, barawo da ni da sallama. Sai ya shiga gari, jama'a sai dabino, a sai dabino jama'a. Wani makaho ya tuntsure da dariya, ya ce, aba mala, sai ka ce dabinon buɗe ido. Sai da na Abubakar Sadiku ya ce, a na buɗe idon ne, ka ce bismillah ka ci dabinon, idon ka zai buɗe. Ya ce, a yanzu in na ce bismillah na ci dabinon na, ido na zai buɗe? Ya ce da izinin mai hasken rana. Wallahi da makahon ya ce bismillahi, yana cin dabina tarwai idansa i buɗe. Makahon ya haka ya ce, a ni ne kuwa? Ya rawa kan ajima makahon ya shiga gari, jama'a ku zo ga dabinan buɗe ido, kowa ya san ni makaho ne da. Kan ajima an sai me kuɗin garin mata ya dabinan ka waraka ne, a da daura kuma 70 kuɗi hannu, mai arziki ko a fara ya sai da ruwa. Kasuwa in ta ƙika barkono za ka kai a ce ba yaji, in aka tsane ka rawa za ka yi addu'a ce ka tada kura. To malam, ga yanda ake wa bismillah, na baku sadaka. Ba ku ce wanda ya godiya shi na ba. Kuma zan so duk matasan da suke gwannan ku rubuta ku riƙe, wallahi lakanin tsari ne. Saboda yanzu abin da yake cutar mu, muna nema mu manta da laya. Malam, kana ganin yanzu an manta da laya, sai ka ɗaga kuru, yara ba su san ko me ba, malam, za a an lalace. Sai ka ga mutum ba shashatau, ba baduhu, ba saɓani, ba karkiya, ba yaddaga. Yaro ƙarami zai sha wiwi ya karɓe ma waya. Wallahi da ya banki wiwi zai ce, kai malam, ban waya ka kai nan. To ai dole ka baya tunda tsinanne ne kai. Ko ka malam, ubanka ya nuna ma mafita kun rena. Yanzu yaushe rabon da ga mutum ya yi surace? Yaushe rabon da ga mutum ya samu tukunya ya sa sanya yana shan ruwan sanya? Wani bai san sanya ba. To ku je duk wanda ya tsaya a gwannan matasan gwannan ku riƙe bismillah, na ba ku ita sadaka, ba laya ake ba. Takarda ake samu sai ku fita nan baya gari, a duk kun san tumfafiya. To ku riƙe, na ba ku dan annabi. Ba ku ce Allah saka ba. Na rantse da Allah ko ruwan masifa ake sai kaga gida. Ko ruwan bala'i ake, kuma duk wanda ya daga makami izaburo kanka, na rantse da Allah sai ya faɗi ya kare, wallahi sai ya faɗi ya karye bi izinin lai. Kuma iyaku wanda ba a nan ike ba, ban ba shi ba. Ba ku ce Allah saka ba. Kuma ni ma ubana shi ya gada man, ni kuma zan ba ku shi a banza. Ba ku ce ka san lakani daban karatu daban. Na gode malam, na gode abokina. Lakani daban karatu daban, ga Qur'ani a jikinka sai a yi ma duka. Dan ni yanzu ban cika wa'azi ma yanzu in faɗi lakani ba, in ba kamar nan inda aka sanni ba, ni yanzu ban cika wa'azi in ce ga wani abu ba. Allah ga bata to me zaka ban? Duk abin da zaka ban a duniya Allah ya ban. A dalilin wa'azin nan an ban mota, an kai ni Maka. A dalilin a dan bushan nan a haka da ka gani, na rantse da Allah, manyan Najeriya waɗanda suke tare da gaskiya ina tare da su, kuma duk wani mitin da za a yi na taimakon arewa sai an ce a gaya wa Alhaji Abubakar jikan malam a ɗan bushen da ka gani. Arziki nawa yi? Wa ke ɗaukaka? Na rantse da Allah ku riƙe bismillah, duk wanda ya riƙe ta to ya riƙe dafa'i da jalabi. Saboda matsala yanzu in baka da dafa'i da jalabi sai kuka haɗu da mai hau sai ku yi ragas. Ragas. Kai baka da dafa'i da jalabi kuma sai kuka haɗu da mai hau to sai a yi ragas. Ba ku gane abin da nake nufi ba ko? Ma'ana yanzu idan baka da dafa'i da jalabi, misali sai ka buɗe kanti ka zuba kaya na miliyan 10, to da Allah zai sa mai hau ya shiga shagon ya sai cingan, iya cingan ya saya, to ya goga gun hau. In ba dafa'i a shagon.